Amira, babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim.
Fara dawowa hayyacinsa, don ba ƙaramin addu'a Sule ke yi ba ba dare ba rana. Cikin kuka kamar za ta zauce a ranar sai ga ta da ba wa boka kanta a kan a ɗaure mata Habu, don matsawar ya dawo hayyacinsa ta san sai ya mata saki uku. Mahaifin Ayuba kuwa ya more ta son ransa ya ce ta kwarfa ƙazantar jikinta ta matse masa a miya, idan har ya ci ai sai kuma yacce ta yi da Habu, don kamun ya wuce na da. Da wannan ta sanar da Habu auren Sultana da take so Ayuba ya yi. Duk don kamun da ta masa sai da ya yi mugun turjewa kafin ya amince a kan a bar maganar, har zuwa lokacin da za a gama bikin Amjad. Da wannan ta ɗan samu natsuwa aka fara bikin Amjad da gidan su Jawahir suka kashe miliyoyin kuɗi, don ita kaɗai ce 'yarsa tal. Daidai da gidan da Habu ya ƙera wa Jawahir rainawa suka yi. Mahaifinta ya gwangwaje ta da wani arnon gida, shagali kamar ba za a mutu ba. Sai Zinatu ta ji da ma Sultana ce ta dace da wannan arzikin. A dinan da aka haɗa na ƙarshe da ta gayyaci manyan ƙawayenta ta ci uwar kwalliya kamar me da tawagarta don familin su Jawahir ne suka haɗa. Suna zaune a wajen da suke tana jin kanta a sama, duk da ruwa ba sa'ar kwando ba ne. Su Jawahir sun dame su a komai. Ta ga an kira sunan wata babbar baƙuwa a kan ta buɗe wajen da addu'a. Daga yacce ta ga duk mutanen wajen na rawar jiki ya sa ita ma ta natsu don Barista Aisha ta ji an kira. Sai ta ga wata haɗaɗɗiyar mata ta taso cikin wani irin shigar da za ta ce kaf gurin babu kamar ta. Ta saka face mask. Ta ga ta nufi wajen da aka ajiye lasifikan. Ta karɓa muryarta da ya ji hutu jikinta duk madara tana walwali gwalagwalai ta buɗe wajen da addu'a. Haka kawai Habu ya riƙe zuciyarsa yana daga wajen maza. Ko addu'ar da take wani soja ne a bayanta. Sam bata san an gayyaci ma su Hanne ba, sai da ta hango su a high table, don abin na 'yan boko ne. Hanne? Ƙirjinta wani irin bugu yake da ta ji barista da ta ɗauki hankalin jama'a muryar tana ta tashi cikin Larabci. Abba Sule na daga gefenta a zaune don zaman na mata da miji ne. Ta riƙo hannun Habun ba tare da ta shirya wa haka ba tana "Abban Amira." Muryar matar nan kamar na Shamsiyya. Murmushi Sule ya yi yana "Na yarda kin fara tsufa Hanne. Shamsiyya da ta manta ma da gidan duniya tana can kwance makomarta aljanna da izinin Allah. Ita ce kuma muryar take miki gizo." Hanne ido kawai ta zuba wa Barista Aisha ba tare da ta ma ji mai Sulen ke cewa ba, don da gaske muryar Shamsiyya take ji na ratso lasifikar. Sai da Barista Aisha ta gama addu'ar ta ta ajiye lasifikar ta nufi wajen zamanta, tare da gyara face mask ɗin fuskarta. Ta saci kallon wajen da Zinatu ke zaune da ta saki baki da hanci tana kallon ta. Murmushi kawai ta yi ta ɗauke kanta. Ta saci kallon Habun da shi ma ya zuro mata ido, ko ƙiftawa ba ya yi. Ta san duk ba su isa su gane ta ba, ko da ba ta saka face mask ba. Ba kuma iya su ɗin ke kallon ta ba, da yawa daga cikin mutanen wajen su ma kallon nata suke. Hawayen da ya zubo mata ta share da ƙyallen hannunta a lokacin da idonta ya faɗa kan Hanne da bata san da sun zo wajen ba. Zuwa yanzu sai take jin kamar ba za ta iya ci gaba da ɓoye kanta ba. Lokacin da ya kamata a ce ta bayyana ya yi haka nan. Don duk abin da take so ta samu ɗin ta riga da ta same shi. A yanzu ta san ta fi ƙarfin Zinatu. So take ta bi komai a hankali. Zinatu, da ƙyar ta ɗauke idonta daga kan Barista Aisha da ta ɗauki hankalinta, inda nan ma sai da wata ƙawarta ta taɓo ta ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi, don gaba ɗaya Barista Aisha ta tafi da imaninta. Matar ta haɗu ne iya haɗuwa da ko daga iya shigar jikinta ka san ba ƙaramar hajiya ba ce ba. Wai me kike ta kallon ta ne haka? Cewar wata ƙawarta da ke zaune a gefenta. Ajiyar zuciya Zinatu ta sauke tana don Allah baristan nan ba ta burge ki ba? Ta burge ni mana, amma ke ma kin san ta fi ƙarfinmu, balle mu ce za mu yi ƙawance da ita. Ke da ganin matar nan ta ji kuɗi ta gaji, ta ji boko ta gaji, ta ji komai ma, ki ga yacce kallo ya koma kanta. Ke har da mijinki ga shi can ita yake kallo. Zinatu da sauri ta waiga ta kalli wajen da Habun ke zaune, ta ga da gaske Barista Aisha yake kallo. Tsaki ta ja tana a banza, sai dai iya kallon ƙawata don wannan matar ko da bazawara ce ma ta fi ƙarfin aurensa. Sai dai mai gidanta, balle ma da ƙyar idan ba ta da aure. Ai ni sai na ƙulla ƙawance da ita ta ƙarfin tuwo wallahi. Dariya ƙawar Zinatu ta sa tana Allah ya ba da sa'a. Idan da rabo sojan da ke tsaronta ya gwabje ta shi kenan. A haka aka ci gaba da shagalin dina. Habun kansa haka kawai ya ji ya kasa samun natsuwa. Tun da Barista Aisha ta buɗe taro da addu'a. Wani iri yake ji da shi kansa ba zai iya fasalta abin da yake ji ɗin ba.
Har cikin zuciyarsa yake jin muryar Barista Aisha har ta koma ta zauna. Hanne kuwa duk ta kasa samun natsuwa. Shamsiyya ce ta ƙara faɗo mata a rai sosai, har tana jin kamar ta rushe da kuka, don ita ma ta san yaudarar kanta take yi. Mai irin muryar Shamsiyyar ce ba Shamsiyya da wani zubin sai ta tsinci kanta da cewa tunda har ba a ga gawar Shamsiyya da Imtihal ba, ina ma suna raye, ina ma a ce ba mutuwa suka yi ba. Ta sha yin wannan tunanin da kuma addu'a, wanda tana danganta haka ne da ƙila don ba a samu gawar Shamsiyya an sallace ta an binne ta kamar yacce ake binne kowane musulmi ba ne, shi ya sa take yawan tunanin nan. Ko da aka zo liƙi, iyayen Jawahir dubu-dubu suka fito suka yi ta manna wa amarya da ango, inda suka fi dai manna wa Jawahir. Inda hakan ya sa Zinatu miƙewa ita ma, tana jin zuciyarta na sosuwa da yacce iyayen Jawahir ke neman nunawa sun fi su arziki. Kamar ta san hakan za ta kasance ita ma ta tanadi kuɗin liƙinta. Sai da ta fara tsayawa wajen da Habu ke zaune ya taso suka isa filin a tare, don iyayen Jawahir su biyu ne su ma suka fita wajen yin liƙin. Su ma liƙin suka hau yi wa Amjad, sai Habu ne ma ya liƙa wa Jawahir. Don Zinatu ji ta yi tana jin haushin gidan su Jawahir, da ƙiri-ƙiri suke son nuna musu ba su kai ba, don a idonta ma sai take ganin kamar wulaƙanta su ma suke yi, don ba su wani girmama su. Ƙamshin turaren da ya daki hancinsu a ta gefensu ya sa suka waiga. Barista Aisha ce a gefen Zinatu ta miƙa hannunta ta hau liƙa wa amarya da ango daloli. Ai kamar an zugo duk manyan masu kuɗin da suka samu halarta wajen, sai ga su su ma sun iso filin jiki na rawa. A madadin su liƙa wa amarya da ango sai suka hau liƙa wa Barista Aisha, da ta koma kan Habu, da ya daskare a tsaye, yana jin kamar iska na masa wahalar shaƙa. Sai da ta gama da Habun ta koma kan Zinatu, da jikinta ke rawa, da ita kanta ba ta san dalilin da ya sa jikinta rawa har ƙirjinta na bugun tara-tara ba. Barista Aisha kuwa ta ci gaba da mata yayyafin daloli. Zinatu da jikinta ke rawa ta tare kuɗin da hannu biyu, don ba za ta yi gangancin sakin kuɗin ya zube a ƙasa ba. Ta ma manta da taron bikin ɗanta ne. Daidai da dalar da ya faɗi ƙasa sai da ta je ƙasa wajen ɗaukowa ta ɗago tana godiya muke Hajiya. Barista Aisha kuwa ta watsa mata sauran kuɗin da ta ga tana ta lalubar ƙwayar idonta ta bar filin. Zinatu da ke rungume da kuɗin da aka liƙa mata ta cikin mayafi ta nufi wajen zamanta da sauri. Ta ɗauko jakarta ta juya kuɗin a ciki ba tare da ta damu da masu ma kallonta ba. Gani take ma idan ta ajiye jakar za a iya sace mata kuɗin. Haka ne ya sa ta riƙe jakar don ba zama za ta yi ba. Wajen wannan baristan za ta koma don tunda har ta mata liƙi da alama ba za ta sha wahala wajen ƙawance da ita ba. Sai dai ko da ta juya sai ta hango Barista Aisha a can bakin ƙofa za ta tafi. Hannunta riƙe da wasu yara maza biyu sun yi shigarsu iri ɗaya. Daga bayansu kuma Emmu ce ƙawar Samha. Da gudu ta yi hanyar wajen tana jin kanta na neman kuncewa da tunanin da ya ɗarsu a ranta, da ko dai maƙociyarsu ce Barista Aisha. Kafin ta isa wajensu ta ga Samha ta isa wajen Emmi, Habu shi ma yana tsaye riƙe da hannunta. Ta isa wajensu da sauri a daidai lokacin da ta ji Habu na ce wa Emmi, "Barista Aisha dama mom ɗinki ce?" Zinatu da sauri ta ƙara matsawa kusa da Emmi, don ta tabbatar da zargin da take ji Emmi na, "Yes, she is my mom." Zinatu da saurinta ta nufi wajen motar da ta ga Barista Aisha ta shiga da maza biyun. Habu shi ma bai wani tsaya jira ba, don haka kawai ya ji shi ma yana so ya san Barista Aisha, da ashe ita ce maƙociyarsu, da ya ji 'yarta ta shigar masa zuciya. 'Yan biyun nan nata kuwa burinsa kullum ya ga ya gansu sosai, sai dai daga nesa yake iya ganin su. Kamar a yanzu da hango sun da ya yi ya sa ya tashi da saurinsa don ya isa wajensu. Sai dai kafin ya isa ya ga Barista Aisha ta riga shi isa wajensu, ta riƙe hannunsu suka nufi wajen motar. Zinatu kuwa ko da ta isa wajen motar kafin ta ƙwanƙwasa gilas ɗin wani murtuƙeƙen mutum ya zagayo yana tambayar ta lafiya? Zinatu kuwa kafin ta ba shi amsa shi ma Habun ya ƙaraso. Cikin harshen Turanci ya ce wa mutumin suna so su yi mata godiya ne. Zinatu ta yi saurin karɓewa ta hanyar gyaɗa kanta. Mutumin kuwa a madadin ya kula su sai hannun Emmi ya riƙo ya saka ta daga gaban mota ya rufe ƙofar. Yana Hajiya ta ce ba ta buƙatar godiyarku. Kamar ya ba ta buƙatar godiyarmu? Mai ya sa take haka ne? Maƙociyarmu ce fa, don Allah ki buɗe ƙofa ki fito mu gaisa. Zinatu ta ce tana jan ƙofar motar wajen da Shamsiyya ke zaune, tana kare mata kallo ita da Habun. Hannunta kawai ta ɗaga direba ya figi motar ya bar su nan a tsaye. Zinatu na ta maganar da ba iya jiyo ta take ba. Sai da suka hau kan titi Shamsiyya ta saki ajiyar zuciya ta cire face mask ɗin fuskarta. Ta kalli Aryan da Abyan da suna ƙara girma kamanninsu da Habu na ƙara fitowa. Ta san ba wanda zai gansu bai san cewa su ɗin jinin Habu ba ne ba.
Shi ya sa take iya ƙoƙarinta wajen ɓoye su, har zuwa lokacin da ta san ta shirya bayyana su. A haka taro ya watse, Amjad ya ɗauki amaryarsa suka nufi gidansu da Zinatu ta tura Sultana a kan ta je ta kwana, ta gano mata komai, don dama sai da aka kai amarya aka fara dina. Ko da suka koma Habu ɗakinsa kawai ya wuce ya yi kwanciyarsa, don bai san mai ya sa yake jin sa wani iri tun da Barista Aisha ta buɗe taro da addu'a, har zuwa liƙin da ta masa da ya sa shi tuna Shamsiyya marigayiya, da kwana biyu kenan takan faɗo masa a rai. Alhaji Buba da ya faɗo masa a rai ya sa shi saurin miƙewa. Ya ɗauko wayarsa ya ƙara lalubo wayarsa yana jin ƙirjinsa na dukan uku-uku. Zinatu kuwa banɗaki ta faɗa ta ɗauko Dettol ta zuba a ruwan zafi ta wage ƙafarta ta hau kwarawa. Don tun da ta ba wa boka kanta ta daina gane kanta, don wani irin azabar ƙaiƙayi take fama da shi idan ya taso mata haka za ta yi ta susa. A yanzu ma da abin ya ishe ta sai take ganin ba abin da zai saka ta ji sauƙi sama da ta sadu da Habun. A gaggauce ta watsa ruwa ta fito daga banɗakin. Ta ɗan shafa turare ta ɗora zani a kan t-shirt ɗin da ta saka ta fito daga ɗakinta. Don ba ma kowa a gidan nasu don ba wani gayya ta yi ba tun jiya ma ta sallami 'yan kwana. Samha kuwa tana can gidan Barista Aisha da take ta tsinewa a zuciyarta na wulaƙanta su da take yi, ba ta bari su ganta. Ƙaiƙayin da take ji sosai ya sa ta nufi wajen ɗakin Habun da saurinta. Ƙarar buɗe ƙofar falon ya sa ta tsaya don wajen 12:30 ne na dare. Sultana ce ta shigo fuskarta a bala'in haɗe. Ta jefar da jakar hannunta ta kalli Zinatu da ke tsaye fuskarta ɗauke da mamaki tana kallon ta. "Hmm Hajiya, ai wannan Jawahir ɗin tsinanniya ce. Wallahi koro ni ta yi. Kin ga dai gidan sama da ƙasa ne ko, to wallahi ban san ma yacce aka yi ta san ina ɗakin ƙasa ba. Har na kwanta fa kawai ta sauko wai lafiya mai nake nema na ce mata kwana zan yi. Sai kawai ta nuna min ƙofa wai na zo na fita yanzun nan ba sai na hau ɗaga murya ba don Yaya Amjad ya jiyo ni ba don na san shi dai bai isa korata ba. Ai wallahi ko da ya sauko sai ya daka min tsawa wai ban ji mai ta ce ba ne hauka ake ƙatotuwa da ni na zo kwana a gidansa kwanan uban me zan yi. Wallahi haka wannan Jawahir ɗin ta riƙe hannuna ta wulla ni waje. Yaya Amjad na kallo na, ai Hajiya ina ga kin ɗebo ruwan dafa kanki. Don wannan Jawahir ɗin kam ba mutuniyar arziki ba ce ba. Yanzu Jawahir ɗin ce ta kore ki kuma Amjad na kallon ta? Zinatu ta ce tana jin kanta na sara mata har kamar za ta faɗi. Sultana kuwa ta ja tsaki ta ɗauki jakarta tana sai kawai na zo na zuba miki ƙarya. Ko ke ce kika je gidan ina ga koro ki za ta yi. Wallahi ba ta isa ba ta yi kaɗan ta kore ni. Har ta isa ta kore ni daga gidan ɗan uwanki? Ai wallahi idan ba ta yi wasa ba sai na saka Amjad ya sake ta. Don ni sai daga baya ma na fara ganewa ba mutanen arziki ba ne su, Allah ya kai mu gobe zan je gidan na ji dalilin da ya sa ta koro ki ai. Zinatu ta ce cikin tsananin ɓacin rai. Ta nufi ɗakin Habun, don Sultana ta daɗe da shigewa ɗakinta. Ko da ta shiga ɗakin zarya ta ga Habu na yi a ɗakin. Yana ta zuba gumi kamar wanda aka tsamo daga mai. A yadda ta gan shi a firgice da waya a hannu ya sa gabanta ɗan faɗuwa, don ba ta taɓa ganin sa a irin wannan halin ba. Alhaji lafiya kuwa ya na gan ka haka? Zinatu na shiga uku na lalace asirina ya tonu na kashe kaina da kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mai ya faru ne ban gane ka kashe kanka da kanka ba. Kin ga wayar Alhaji Buba a kashe tun shekaran jiya nake kiran wayarsa a kashe. A yanzu nake samun labarin wai ya bar ƙasar damfara ta ya yi. Habu ya ce tare da zubewa a ƙasa ya ɗora hannunsa a kai. Zinatu kuwa ta saki ihu ta dira gaban Habun tana kana nufin duka dukiyar da ka da takardun gidaje da kamfaninka har da bashin banki da ka ci don ka yi kasuwancin da ka faɗa min, ka samu mahaukatan kuɗi hannun ɗan damfara ka faɗa. Miliyan 50 na ci na banki Zinatu. Daga ina zan fara? Wallahi Alhaji Buba damfara ta ya yi. Habu ya ce cikin ihun kuka. Zinatu kuwa cikin 'yan sakanni ta hango talaucewar da za su yi. Kai, wannan Zinatu ta shiga uku. Gaskiya matan nan Allah ya kyauta. Za su zama abin tausayi. Wani irin duhu ne ya mamaye mata ido kafin ta yanke jiki ta faɗi. Amira, ki saki jikinki da ni Amira, ki ɗauke ni tamkar mahaifiyarki idan har kina da wata damuwa ki daina ɓoye min kin ji? Ki rinƙa faɗa min da a ce wannan matsalar ma kun sanar min da wuri wallahi ko kwana 3 ba za a yi ba za a warware. Ai na riga da na san sharrin maƙiya da ikon Allah da kariyarsa duk muke raye yau. Alhamdulillahi Malam ya yi nasarar karya asirin amma ya ce na kusa da ke ne suka miki asirin. A maida musu kayansu ko kuma a bar su. Amira da tun da Gimbiya ta fara mata magana take zubar hawaye. Jin abin da ta ce ya sa ta ɗago ta sake tambayar ta. Da na jikinta ne suka mata asirin?
Gimbiya ta gyaɗa mata kai. Amira kuwa ta kau da kanta tana, a maida musu kayansu ranki ya daɗe. Idan har za a iya maida musu a taimaka min a maida musu. Murmushi Gimbiyar ta saki tana, ko dai a ƙyale su dai. A'a ranki ya daɗe, a maida musu kayansu kawai. Amira, tun da Gimbiya ta bar ɗakin take ta kuka, don ko ba a faɗa mata waɗanda suka mata asirin fitsarin kwancen da ta rinƙa zubawa ba ta san su Zinatu ne, don ta san ba yacce za a yi alheri ya taɓa kawo su gidansu. Shi ya sa da suka zo ta ji gabanta ya tsinke, har kuma suka tafi ta kasa samun natsuwa. Ba ta manta yacce Sultana ta ƙanƙame ta ba, ta shafe mata mara. Tun tana yarinya ta san ba su da aikin da ya wuce jifanta da sharri. Ta rasa mai ta tsare masa a rayuwar nan. Allah kaɗai ya san kunyar Yarima da take ji. Allah kaɗai ya san halin da ta rinƙa shiga idan ta buɗe ido ta ga ta yi mala-mala da fitsari mai zarnin masifa da ita kanta ji take yi shaƙar da take yana damunta. Ƙamshin turaren da ta shaƙo ya sa ta yi saurin rufe idonta don dama kwanciyar rubda-ciki ta yi. Duk da yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin ta saki jikinta da shi amma ta kasa sakin jikinta da shi. Don kunyarsa da nauyinsa take ji, wai a ce kamar Yarima na auren irinta. Iya haka sai ta ƙara masa da fitsarin kwancen da ya hana ya more wa aurensu. Banda Gimbiya ta hana ta faɗa wa kowa ta so faɗa wa Hanne da Abba Sule. Amma ganin ta roƙe ta ya sa ta bari. Tun da suka kuma diro Najeriya ta ji kamar ta buɗe ido ta ganta a gida. Hannunsa ta ji a gadon bayanta da sunanta da ya kira ya sa ta buɗe idonta. Don tun da suka bar ƙasar bai ƙara ce mata Amira ba, da Babe yake kiranta. Haka ne ya sa ta baje kunnenta don ta ji mai zai ce mata. Ki yi haƙuri, ni ma ki man uzuri, I'm a human being. Ban san haka abin yake ba sai da Ammi ke sanar min. Duk da ni ma wani zubin na sha kawo tunanin hakan lura da sai mun tara da ke hakan ke faruwa. But sai na zama confused. Ina tunanin ko akwai matan da idan aka yi sex da su hakan na iya kasancewa bayan an gama. Please ki yafe min ɗan canza miki da na yi a can. Kin san dai ina son ki. Ba zan taɓa iya wulaƙanta ki da gangan ba. Amira kukan da take ta son dannewa ne ya ƙwace mata. Don duk da ta san ya fi ƙarfin ajinta amma zuciyarta sai da ta rinƙa sosuwa da yacce yake gudunta, kamar yana ƙyamarta. Sai da ya kai ma wani zubin daga nesa yake mata magana. Yarima kuwa gadon ya hau sosai ya ɗago ta ya rungume ta. Ya ci gaba da rarrashinta yana jin da ma Gimbiya ta bar shi ya wuce da ita gidansu. Don shi kaɗai ya san irin azabtuwar da ya yi da ƙaurace mata da ya yi. Don shi kaɗai ya san ni'imar da Allah ya mata. Shi kaɗai ya san irin natsuwar da yake samu da ita idan har ba wani larura ba, ba ya fatan rabuwa da ita, ko da na kwana ɗaya. Sai da ya kai zuciyarsa nesa ya iya haƙura da ita. Don tun da har Gimbiya ta ce masa asiri aka mata an kuma karya ya san ta warke yanzu ba zai na fargabar taɓa ta ba. Zinatu. A hankali ta buɗe idonta da dishi-dishi ta fara gani, kafin a hankali ganinta ya washe. Habun da ta gani a gefenta da dogon wandon shadda da bis a zaune da waya a hannu idonsa ya kaɗa ya yi jajir, ya sa ta tuna abin da ya faru. Ta miƙe a firgice tana, waye ya haɗa ka da wannan Alhaji Buban? Alhaji ba mu ga ta zama ba, ka san idan har da gaske kake ya gudu da duka takardu da komai naka mun talauce kenan? Ka san hakan na nufin za mu rasa komai mu zama talakawa kenan? Bayan ƙaninka ma da muka ɗauka ba shi da rabon arziki ya farfaɗo, shi ma a yanzu ba za ka gaya masa komai ba. Iya ma haɗa kansa da ya yi da kai bai isa ba, sai ka haɗu da 'yan damfara a daidai lokacin nan an yashe mu. Kai ina ba zai taɓa yiwuwa ba Alhaji, ba ni wayar nan na ɗauki lambarsa. Zinatu duk ta haukace. Habu kuwa ya ja dogon tsaki yana, ke fa Zinatu wani zubin idan kika yi wani abu kamar ba ki da hankali haka kike. Yanzu idan kina da hankali mai ya kawo maganar Sule a cikin maganar nan? Me matsalar ki ne ma da Sule da a rayuwarki kike son ki ga kin sako shi a maganar ki? Har kina an ɗauka ba shi da rabon arziki. Ke komai sai kin sako Sule ne a wannan masifar ma da na tsinci kaina ba za ki bar ni na ji da ɗaya ba, sai kin kawo min wani magana. Kuɗin nan dai nawa ne, ni na san wahalar da na daɗe ina sha a wajen neman su. Don haka ba ki isa ki fi ni sanin zafin kuɗina ba. Don haka ki bar ni na ji da abin da ya dame ni. Zinatu kasa magana ta yi, don wani irin azababben ƙaiƙayi ne ya taso mata. Cikin dabara ta zura hannunta ɗaya ta hau susa tana lumshe ido. Habu kuwa kansa na ƙasa sai zabga salati yake don ya ɗauka ma faɗan da ya rufe ta da shi ne ya sa ta yi shiru. Ya kasa yarda Alhaji Buban da ya ga yana juya daloli da wani abokinsa ne ya haɗa su, ya ce su haɗa kuɗi da shi za su ɗauko kayan da ana siyarwa zai zama wani ƙatoton miloniya. Bai zura jiki ba sai da ya fara da ba da ɗan kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Kafin sati aka dawo masa da kuɗinsa rubi wajen 10. Jiki na rawa ya zura kuɗi da yawa cikin sati 2 Alhaji Buba ya maida masa uban kuɗin da ya girgiza imaninsa, ya rufe masa idonsa. Ya kwashi kusan duk wani kuɗinsa da ke cikin bankin ya ba wa Alhaji Buba. Ai kafin sati ya ga yana ta turo masa kuɗi har ya ruɓanya abin da ya bayar.
Ko baccin kirki kasawa ya yi a ranar, saboda ya san da zai saka kuɗin da ya fi abin da ya ba da ɗin, wani shahararren attajiri zai zama. Shi ya sa ko da ya sake dawowa ya kawo shawarar ai ya rufe ido ya zuba kuɗaɗe, idan ma ƙadarori ne da shi duk ya siyar, a cikin wata guda sai dai ya fara hararo kansa a matsayin Ɗangote. Jiki na rawa ya hau